Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu yau na Sayyidina Ali. Yau muna 19 ga watan Jun, watan shida a kalanda na Gregory miladiya a 2021, wanda ya daidai 9 ga watan Zulƙa'ada, 9 ga watan Zulƙa'ada bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya yi daidai da safiya wato a Asabar, kuma ci gaba na darasi na 13. A Saidina Ali, mun ji a wancan karatu Saidina Ali an zo gwajensa, an same shi, an ba shi shawara. An ce daga cikin wanda suka ba shi shawara a matsayinsa na khalifa, kuma wato ana cikin watan Muharram, ana cikin watan Muharram, wato sabon shekara na musulunci da kuma sabon khalifa. Saboda haka aka ce sai wato Zubairu binu Awam ya zo, kamar yadda muka ji, ya ce a wannan da suka kashe Saidina Uthman an san su kuma suna nan a cikin gari, don haka ya kamata ka ba mu izini ko kuma a zaƙalo waɗannan domin a musu hukunci, domin tension ɗin mutane ya sauka, wato damuwar mutane. Yaya mutum sahabi mai irin wannan daraja, khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku, a zo a cire hannun matarsa, a kuma wato yatsotsin matarsa, sa'annan kuma a kashe shi? Mu abin da muke so, ni a matsayina na Zubairu, ka bani wato ka yi appointing ɗina, wato ka tura ni gwamna a Kufa. Ni zan je, in na je Kufa na san in na zama gwamna ina da cikakken ƙarfi, to na san yadda za mu yi mu ƙara zaƙulo waɗanda suka yi wannan laifi, sai in kawo maka na can Kufa, kai kuma ka haɗa da na Madina, a yi musu hukunci. Wanda ya kama a kashe, a kashe shi haddi, wanda ya kama a ɗaure shi, a ɗaure shi. Saidina Aliyu ya ji. Sa'annan a Ɗalha ma ya ce to ka bani izini mu yi haka nan, ni ma a tura ni Busra, a bani gwamna, sai in samu ƙarfin zaƙulo maka burbushinsu tun daga wuraren da fitinan ya tashi, tun da akwai hannun Farisawa da hannun Romawa, saboda shigowar musulunci wato ƙarfinsu ya karye, da Farisawa da Rumawa da kuma Yahudawa, sannan kuma da munafikai. Duk wannan tim ɗin fa duk suna ciki wannan sanadiyan kashe a Saidina wato Uthman. Saboda haka Saidina Ali sai ya ce to ku mini uzuri, za mu binciko kuma muna so mu haɗa kan jama'a, sai mu zo mu yi binciken nan cikin sauƙi, ba na so kan jama'a ya rabu, ku yi mini uzuri, ku yi haƙuri. Sai suka ce to, sai suka ce, ya ce abin da nake so da ku, ba sai na baku gwamna ba, kai Zubairu ba sai na baka gwamna a Kufa ba, kai Dalha ba sai na baka gwamna a Busra ba, ku zo ku zauna cabinet na, ku dinga bani mashawarta, mu dinga tafiyar da wannan kalifancin tare da ku, ku yi haƙuri ku zo mu zauna da ku. Sai suka ce to sun ji, amma suna so a musu izini a matsayin Amirul Mominin Saidina Ali za su je wato umra. To sun tafi umra, daman kun san abun ya faru lokacin ana aikin haji, ran sallah aka kashe Saidina Uthman, kaga babu nisa da yawa. Saboda haka waɗansu ma ba su dawo ba, ba su dawo Madina ba. Kamar Nana Aisha, dama ita na Madina, To ita ma ta tafi aikin haji. Da suka ji rikicin nan an kashe Sayyidina Uthman, suka ce kai, bari su zauna su ga me zai wakana kafin nan. Akwai Nana Aisha, akwai Ummu Habiba, akwai kuma Nana Hafsa yar gidan Sayyidina Umar. Saboda haka duk suna Makka. Saboda haka to waɗannan sai suka tafi Makka. Sun tafi Makka umra. To bayan sun tafi, sai Mugibatu bin Shu'uba shi ma sai ya shigo ya ce ina da magana, kunninmu yana kusa da jama'a, ina da magana. Abinda nake so da kai Sayyidina Aliyu, abinda kar ka canza gwamnoni, domin ana raɗe raɗi za ka canza gwamnoni. To ni shawaran da zan baka, kar ka canza gwamnoni, domin in ka canza gwamnoni a yanzu, kana canza gwamnoni zai zama magana. Za a ce ga tension ɗin kashe Sayyidina Uthman, ga tension ɗin kuma canza gwamnonin, kuma ga kan mutane ba a rabe ba, za a ƙara samun wato rabuwan kan mutane. Kar ka canza, ni shawara. To daga ciki wanda ya goyi bayan wannan shawara, akwai lokacin da shi Mugiba bin Shu'ba yana wajen, ya zo yana ba Sayyidina Ali shawaran, akwai Abdullahi dan Abbas na wajen. To saboda haka shi ma sai ya goyi bayan wannan maganan, ya ce haka ne kuma. To yanzu mun ji wato shawaran wanne ne ya ɗauka. Haka daman na ce zan zo in baku amsa ci gaba, shawaran wa ya ɗauka. To malamai suka ce Sayyidina Ali a lokacin wannan, sai suka ce Sayyidina Ali sai ya ce to bari ya yi wani abu, sai ya canza, sai ya ce to bari ya canza gwamnoni. To kafin ya canza gwamnonin nan, sai ya tura wasiƙa ma Sayyidina Muawiya. Wato gwamnoni biyar ya canza. Ga gwamnonin ya canza na Kufa, ya canza na Yamal. To na Yamal da aka tura shi, gwamnan da Sayyidina Aliyu ya tura shi, to ya tura ɗan uwan, wato ɗan uwan Abdullahi dan Abbas ne, shine Ubada, Ubaidullah, shine dan wato kanin Abdullahi dan Abbas ne Ubaidullah, shine Ubaidullahi shine aka tura wato Yamal, kanin Abdullahi dan Abbas, kaga dan uwansa ne, sai ya tura. Da ya tura shi, to shi Sayyidina Ali ya taɓa yin gwamna a Yamal lokacin manzon Allah sallallahu, ya taɓa yin gwamna a Yamal, kuma kun san yayi alƙalanci. To mutanen Yamal da aka tura musu gwamna, sai suna farin ciki, suna murna, eh, Sayyidina Ali ya zama Amirul Muminin kuma ya turo musu gwamna. Sai suka yi lale marhabin, tunda shi nesa yake da Yamal, tana nesa da kusa da su Makka, Madina suna tana nesa, kaga tana baya. To ba a samu wani matsala ba, tunda sun san Sayyidina Ali kuma ya taba musu gwamna, kaga manyan wurin duk sun san shi kuma sun san mu'amalansa, ba a samu matsala ba. To sai ya tura gwamnan Busra. To da ya tura gwamna na biyu, wato shine wanda aka tura kuma wato gwamnan a Kufa. Sai ya tura gwamna kuma wato a Kufa. A gwamna da ya tura a Kufa, to lokacin tension ya rikici waje ya rikice, waje ya rikice, zafi, wuri ya ɗau zafi. To wanda suke wurin, daman na faɗa muku tun zamanin Sayyidina Uthman yana khalifa, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Shine Abu Musa al-Ash'ari, wato shine abun nan, wato chief imam, wato shine imam a wurin. Sannan a Kwakwa, wato shine chief commander, wato na ainihin runduna na sojoji na wato na Kufa, a tun lokacin Sayyidina Uthman ya saka su. To wannan ba a taba su ba. To da tension ya tashi, sai mutanen Kufa suna cewa su ba za su yadda ba sai an je an fanso, wato an zakulo waɗanda suka kashe wato Sayyidina Usman, sai an zakulo su, su ba za su yadda ba. To shi Abu Musa al-Ash'ari sai ya amfani da dama. Dama haka matsayin malamai suke, idan matsala ya faru a cikin mutane, malamai su tashi su jawo hadisai da kuma ayoyi su kwantar da mutane hankali, ba wai ka ƙara Malami ya ƙara ingizawa ba. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya tashi ya jawo, ya ce ku sani fa haɗin kai shine wanda manzon Allah sallallahu ya faɗi, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa atasimu jami'an wa hablillah wa la kaza kaza. Dai ya ja ayoyin, ya ja hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane wato ko kura wato mutane suna haɗe, wato dabbobi in suna haɗe, kura ba ta cin dabba da suke haɗe, sai dabban ta ware ita kaɗai, sai kura ta zo ta sulale. Amma in tana cikin garke yana mata wahalan kamata. Saboda haka ku jama'a, idan kuna zama a gidan duniya, in kun dan buɗe ƙofa inda mutane za su samu ƙofa, shine nan munafikai za su samu, wato annamimai za su samu. Amma in kuka zama wato a ɗinke, to zai zama wahala. Manzo Allah sallam akwai hikima, masu hikima suka ce zaka iya haɗa tsintsiya da yawa, karya shi yana da wahala, amma in ƙwaya ɗaya ne karya shi ba wahala. To ga wannan yana nuna haɗin kai ne na addinin musulunci. To sai Abu Musa al-Ash'ari ya yi ƙoƙari ya jawo hankalin mutane, domin an tura gwamna ana kiran shi Umaratu binu, wato an tura gwamna wato ya je Kufa, ana kiran shi Umaratu binu Shihab, Umaratu binu Shihab. To wannan da aka tura shi ɗin nan sai suka koro shi, suka ce su ba su yadda ba, dan me yasa wannan zai zo musu, su ba su yadda ba, suka kora shi, suka kore shi. To sai gwamna na biyu wanda aka sake bashi, wato wanda Sayyidina Uthman Aliyu ya canza, sai gwamnan Busra, gwamnan Misra. Gwamnan Misra na Busra wato shine Uthman binu Hunayf. Uthman binu Hunayf wato shi ma gwamna ne wanda Sayyidina Uthman wato ya tura shi. Sa'an nan sai na Busra su ma ba su samu matsala ba, ba su ce komai ba, kamar yadda na Yamal ba su ba sa so, amma mafi yawa suna so wai a gano waye suka kashe Sayyidina Uthman, saboda haka a zakulo su. Sai gwamna na huɗu sai wato shine na Misra. Gwamnan da aka tura a Misra wato shine Qaisu Ibnu Sa'ad Ibnu Ubada. To wannan shine aka tura shi, shi ma an tura wannan gwamna ya tafi can wato Misira. Wannan Sayyidina Ali canzin da ya yi kenan. Sa'annan to daga nan sai kuma na Sham. Na Sham shine aka tura wato wani gwamna domin wanda zai je ya karɓi Sayyidina Muawiya, wato ya karɓe shi a cikin wato kalifanci wato Sham, shine aka tura. To da aka tura akwai wani wanda ake kiran shi Dulaiha. To wannan shi Dulaiha ɗin nan, a Dulaihatu binu Kuwaili. Waɗansu suna cewa ɗan uwan Nana Khadija ne, domin Nana Khadija, Khadija bintu Kuwail haka ake kiranta, to sai suna faɗa, amma ba ɗan uwanta ba ne a wannan abin da yake nufi, kawai suna ne kama, ba ɗan uwan Nana Khadija ba ne. Saboda haka sai aka tura shi. To da aka tura gwamna wato Sham, to sojoji da suke boda, saboda haka wanda suke nan, saboda Sayyidina Muawiya yana da ƙarfi, kuma kun ga Sham wato wayewanta ma tafi Madina. Saboda haka ƙarfin musulunci ne yasa aka karya su. Amma wato wayewa, don ko sahabban da suka yi wato suka yi lokacin da ake ƙoƙari a buɗe, wato sahabban sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Za mu je ku ji shi wato ɗaya bayan ɗaya, hankali hankali. Saboda haka sai suka tare, suka ce gwamnan yana zuwa da jama'ansa, shi ma yana zuwa, wato zai tafi Sham inda Mu'awiya yake kenan. Saboda haka wato Dimash shine capital city na Sham ɗin, wato a ce shine capital city inda shi Mu'awiya yake. To an tura wannan gwamna, Sayyidina Ali ya tura shi, yana tafiya. An ce ya isa wato ya kusa, wato ya je daidai wato yankin Tabuka. Kun ga daga Madina zuwa Tabuka bai wuce kilomita ko 600 da wani abu. Saboda haka sai kun ga daga Madina ya bi ya tafi, shine sai ga waɗannan bodan sojojin su kuma sai suka gan shi, suka ce a'a, kai waye kai? Ya ce ni ne gwamna wanda aka bani, gwamnan Sham wanda Saidina Ali ya tura ni. Suka ce a'a, ai mu Ɗauka in Sayyidina Uthman ne ya ɗaura ka gwamna, ka zo ka wuce, in ji sojojin. Amma idan kuma abun nan ba Sayyidina Uthman bane ya ɗaura ka, muna so sai an zaƙulo mana wato wanda ya kashe Sayyidina Uthman. Koma. Suka hana shi wucewa, gwamnan ya koma. To daga nan sai Sayyidina Ali sai ya yi rubutu, a can gaba za mu je mu ji shi. Sai Sayyidina Ali wato sai ya yi rubutu. To yanzu bari mu yi birki mu je Makka kuma mu ji abin da yake faruwa. To yanzu an tura Busra, kun ji abin da ya faru. An tura Misra, kun ji abin da ya faru. An tura Kufa, kun ji abin da ya faru. An tura Sham, kun ji abin da ya faru. To yanzu an tura Yamal, kun ji abin da ya faru. To shi gwamnan Yamal ɗin nan za ku ji aikinsa, shi ya sauka ko? Da gwamnan Yamal da gwamnan Busra duk sai suka tashi suka tafi Makka. Kaga daga Yamal sai gwamnan Yamal ɗin nan sai tashi sai tafi Makka, abun sai je zauna. An ce daman ya yi zaman Makka, amma shi ɗan Yamal ne, amma dama ya yi zaman Makka. To da aka cire shi a gwamna sai ya dawo ya zauna. To da wannan ne kake ga tsari, ko sarki ne idan aka cire shi ba a cika barin shi gwaje ɗaya ba, don kar a dinga ba da comment, kar tsohon sarki ya ba da umarni da sabon sarki waye, sai a rasa sarki. Ba a yin sarakuna biyu, ba a yin gwamna biyu, ba a yin shugaban ƙasa biyu. Dole ne guda ɗaya ake yi in ana shugabanci shine. Ina fata an gane. Kamar mutum ne a gidanka, kai wani ya zo ya dinga umarni, ya dinga ya sarrafa matanka kamar inda zaka sarrafa ta, kaga bai yiwa. So saboda haka kai ka sarrafa matanka kai kadai, hakan nan kuma gwamna ya sarrafa jihansa shi kadai, haka sarki kuma ya jarrafa lardinsa shi kadai, sa'annan shugaban kasa ya sarrafa ƙasar shi kadai. Wannan haka ne tsarin mulki, sai dai mashawarta. To a taƙaice bari mu dawo Makka kuma mu ji. To yanzu mun dawo Makka. To su kuma Makka waje ya yi zafi. To ga wannan gwamnan Yamal ya dawo Makka, gwamnan Busra ya dawo Makka, to kuma Makka ya yi zafi. To tunda Makka ya yi zafi, me zai faru? Saboda haka shi Ya'ala ibnu Umay ya dawo Makka. To tunda ya dawo Makka sai ya shigo. Ko da ya shigo Makka, an ce ya taso da raƙuma 600, raƙuma 600. Sannan ya taso da kuma wato kuɗi dirhami 600,000 na baitulmali. Haka ya kwaso, ma'ana ya dawo da shi wato Makka. Shi Busuran shi ma yana nan, shi ma ya shigo Makka tunda an canza shi. To a cikin Makkan nan, kamar inda na gaya muku, akwai Nana Aisha na ciki, akwai Nana Hafsa na ciki, akwai da Ummu Habiba tana cikin Makka, tun saboda duk sun je aikin Makka ne wannan abun ya faru na gami da wato kashe wato Saidina Uthman. Kuma ba kowa bane suka kashe shi, wato Kawarijawa ne da kuma Rumawa ciki da kuma Farisawa a ciki da kuma Yahudawa a ciki, saboda haushin wato musulunci ta zo ta yi ƙarfi, saboda haka an karya su. Don haka shine sai suka ce to bari za su yi yaƙin sunkuru, kamar a ce green snake under green grass, maciji kore a cikin koren ciyawa yana wahala ka gane shi. Saboda haka sai suka shirya za su yi, sai suka shirya bari za su yi tukku, za su yi tukku sai sun raba kan musulmai. To yanzu kun ga nasaransu ya fara, su Yahudawa da Rumawa nasaransu ya fara. To kaga ga abinda Muawiya ya ce, shi ba wai sauka ba ne ba zai yi ba, zai sauka, zai yi mubaya'a, amma yana so menene labari gami da wanda suka kashe Saidina Usman, a zaƙulo su a yi hukunci, domin barin su za su ji daɗi kuma su ci gaba da kashe mutane. Saboda haka mai laifi in ya laifi a zaƙulo shi. To kun ga Muawiya ɗan ai ɗan Makka ne, kuma ɗan uwa ne ga Saidina Uthman. Kuma Muawiya, Saidina Usman shi ya ɗora shi gwamna. Kuma Muawiya ya taɓa zuwa lokacin aikin hajjin farko kafin wannan shekarar da za a kashe Saidina Uthman, ya zo ya ce ma Saidina Usman, ya ce ma Saidina Usman, na ga abubuwa, na ji ga mutane da suke an ce waɗansu tsageru Suna so sun haɗa har sun ja yaran sahabbai, sun ja su, sun ja irin samari samari, yara wanda ba su san jiya ba su san yau ba, sun zunduma su a cikin abun. Suna cewa ai Sayyidina Usman kuɗi yake ta tarawa, yana ta arziki, ya bar ku kuna nan kuna shan wahala, ya ɗauki danginsu ya tsumbula su wajen jin daɗi. Kalli gwamna da ya tura a can, ɗan uwansa ne. Duba gwamna inda ya tura a Sham, ɗan uwansa ne, wato Mu'awiya kenan. Suna wannan raɗe-raɗi. Shi kuma Sayyidina Mu'awiya da ya zo sai ya ce, Sayyidina Usman, abinda nake so, zan turo maka sojoji, domin waɗannan take-take sun fi 1,000 ba, sun fi 1,000 suka zo suna cewa sai dai Sayyidina Usman ya sauka akan wato kalifanci. Sayyidina Usman ya ce, ya zan yi sauka kan kalifanci? Ba ku kuka zaɓe ni ba. Sannan idan wannan kingmakers da muke tafiyar da mulki tare, wato muke tafiyar mashawarta da kingmakers, idan suka ce na sauka sai in sauka. Amma ba ku kuka zaɓe ni ba, ku daga waɗansu wurare kun zo, daga Busra, daga Kufa, daga kuma ainihin Misra, daga wuraren nan wannan suka bullo daga wuraren suka zo domin su yi divide and rule, ma'ana su farraka kan wato kan mabiyan Sayyidina Uthman, sannan kuma sai su shigar da abin da wato damuwansu, abin da suke so. Sayyidina Usman sai ka sauka. Sai suna jan hankalin samari, ko samari an bar ku, ku kalle ku, ba ku yin komai, ba ku da abin da kuke da shi, yanzu kuna ta wahala saboda Allah ya ɗauko yan uwansa. Ku kalli dukiyarsa inda ya karu, ku kalli arzikinsa inda Sayyidina Usman dama mai dukiya ne. Karon farko da za ta fita Buka, raƙumi 940 ya bayar fa, raƙumi 940 da kaya a kanta ya bayar. In ba mai kuɗi ba, tun manzon Allah na da rai, in ba mai kuɗi ba waye zai iya bayarwa? Ko a yanzu, a yanzu haka a duniya, duk mutumin da ya bada raƙumi 900 da kaya a kanta, wallahi sai an watsa shi a cikin midiya, kuma sai an ji shi a cikin labarai, kuma sai an ji shi, wallahi tallahi a duniya sai an ji shi. Belle ka duba irin wancan zamani, ga abinci, ga raƙuma, sannan ya ɗauko dawaki 60 ya haɗa wajen 1,000 bayar. Wannan sai na Usman. Amma wai sai suka zo suna jan hankalin mutane, ba ku ga ya kuɗi ba, ba ku ga ya murmure ba, ba ku ga ya yi jiki ba. Haka suke ta jan hankalin mutane domin su rikita. Shine ciki fa wanda har suke boren, har sun saka akwai irin ƴaƴan sahabban nan, wato wanda ba su san tarihi ba, wanda wato irin ba su ga irin wahalhalun da aka yi ba, irin sabbin taso wannan sun sassaka su a ciki. Domin da aka kashe Sayyidina Usman din, daga baya sun zo sun yi regretting, sun je sun ce da sun sani wallahi da ba su yi wannan aikin ba. To a taƙaice dai abinda nake so na baku labari shine sai Sayyidina, wato shi Sayyidina Muawiya, kamar yadda yake can wato kasan wato abun nan Dimash, wato Sham kenan. Saboda haka sai shi wannan gwamnan Yamal din ya taso ya zo da ainihin kuɗi kamar yadda na muku bayani, wato raƙuma 600, sannan da kuma kuɗi rokash, wato dinari wato 600,000 ya zo da shi. Bayan hakan nan sai kuma gwamnan Busra shi ma yana Makka, ya shigo Makka da Nana Aisha da kuma Nana Hafsa da Ummu Habiba, kamar yadda na faɗa muku a wannan karatu. To ana nan haka, akwai wanda suke cikin Makkan, akwai Abdullahi binu Umar, ɗan Sayyidina Umar, shi ma yana Makka. Kaga yana tawagan mutanen Makka. Ga Abdullahi dan Umar, ga kuma Zubairu binu Awam wanda suka je ai sun zo umra, su ma suna Makka. Ga Ɗalha, su ma sun zo umra, shi ma yana Makka, da shauran wato Banu Umai. Banu Umai wato su ne ƙabilun Saidina Usman, ƙabilarsa. Kaga kaman a ce ƙabilan mutumin da yake shugabanci, Amirul Muminin na duniya, sai ya je an a wannan, kaga ƙabilunsu ba za su ji daɗi ba, ba za su so haka ba. To sai ƙabilun troll. Saboda haka Makka kai yayi zafi, waɗannan duk suna cikin Makka. Kaga manyan manyan sahabbai ne, kuma ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har guda uku a ciki. Aka ce sai Nana Aisha sai ta tashi, ta tashi za ta yi speech. To bari ku ji speech din Nana Aisha. Wannan duk muna cikin Makka ne yanzu. Nana Aisha sai ta tashi, wato za ta yi kuɗuba, sai ta tashi a cikin mutane, wato ta tashi don ta gaya ma, ta kwantar da tension din mutane, ta kwantar da hankalin mutane, don mutane kowa ya damu yaya tunda wannan an kashe Sayyidina Usman tun 11 ga watan Zulhijja, an zo babu shugabanci fa, lokacin ma khalifa ba a yi ma Sayyidina Ali mubaya ba ma har kwana wajen 13.
Sannan ran Juma'a da aka mishi, gashi nan yanzu har an shiga Muharram, gashi nan ana nan an shiga Muharram babu komai. To maganganu dai sai ya tashi. To cikin wannan maganganun da yake ta saɗaɗowa shine Nana sai ta ce ni ma ina ra'ayin a binciko wanda suka kashe Sayyidina Uthman, tunda suna nan a cikin gari, suna nan, waɗansu suna Madina, wasu kuma suna waɗansu wurare. To a zaƙulo su domin a yi a datse hanyar barna, domin in wani ya kashe ya ji daɗi ba a ɗauki mataki ba, gobe wani ma shi ma zai kashe. Amma in wani ya kashe mutum aka kama shi, hukuma suka kama shi aka hukunta shi, to wani ya taso zai ji tsoro. Wannan abin da Nana Aisha ta tashi. To cikin kuɗuban da Nana Aisha take yi speech, ga abin da ta ce. Ta ce wannan abin da ya sa na damu nake so a ɗauki fansa ko hukunci a zaƙulo waɗanda suka kashe Sayyidina Usman a hukunta su, saboda abu na farko wato sun keta hurumin, wato sun keta hurumin, wato hurumi na Makka. Ba akwai kilomita ba hurumi na Madina, ai mun faɗa akwai kilomita daga kilomita 16 a tarihin baya, kilomita 16 kafin ka shiga cikin Madina, wato daga nan duka hurumi ne wato na Madina. In ka saka harami ba a farauta, ba a kashe kwarkwata, ba a kashe cinnaka, ba a kashe kwaro, ba a cire ciyawa. Kuma ko da tsuntsu ya zo sauka kusa da kai inda harami, wato ba za ka yi farauta ka harbe shi ko ka kama shi ba, za ka bar shi da aminci. Ina fata kuma kar ka yadda ka ɗora harami ko kaya ya soke ka ko ka ji ciwo jini ya zuba a jikinka ko kaza, duka dai wannan bayani. To daga nan ne harami. Sai na nashi ta ce a to sun keta harami, a haramin suka zo suka kashe Sayyidina Usman. Ta ce magana na biyu kuma watan nan, watan Zilhijjan nan da suka kashe Sayyidina a Usman, ai yana daga cikin watanni wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce ya haramta yin yaƙi a ciki, bai yadda musulmi ya yi yaƙi a ciki ba, balle musulmi ya yi zalunci. To su kuma suna cewa Sayyidina Usman sun zo sun kashe Sayyidina Usman, sun yi zalunci, ba su kalli darajan wato hurumin wato Madina ba. Ta ce magana na uku, me yasa ba su kalli darajan kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a wajen, amma ba su kalli darajan ba wannan kabarin, suka tashi suka zo suka yi wannan kisa. To don haka a waɗannan bisa wannan dalilai ya kamata in har da mutanen kirki ne, in suna so ne don su yi gyara, to da ya kamata su duba darajan wannan hurumin Madina da kuma hurumin wato ɗakin masallacin manzon Allah sallam, kuma su duba manzon kabarin manzon Allah sallam a ciki, da sai su duba wannan. Amma tunda ba su duba ba, a zaƙulo su, a fito da su, a yi musu hukunci, a labtatar da su. Ita akan wannan ta tafi. To daga nan sai suka ce za su goya mata baya. Sai aka taso wato runduna, sai ta ce a shirya za a tafi domin za a je. To sai suka yi shawara cikin tafiyan da suka shirya, ina za a tafi, ina za a tafi. To shine waɗansu sai suka ce a tafi Madina, sai waɗansu suka ce a'a, ai idan aka ce za a tafi Madina, mun ji labari Saidina Ali shi ma ya shirya tawaga nashi da sojoji zai fita, ma'ana shi ma duk waɗanda suka mishi mubaya'a, to wanda ba su mishi mubaya'a ba zai yaƙe su. Ai mun ji labari haka. To yanzu in mun je Madina ma baya nan, ya riga ya fita da runduna zai tafi. Don haka sai aka ce to aina za a yi? Sai Nana Aisha, sai aka ce ma Nana Aisha to kawai mu je Busra, ai wanda suka kashe Sayyidina Usman akwai burbushin su a Busra, mu je Busra. Sai aka shirya za a tafi Busra. To shi kuma Muawiya a can, shi ma za mu ji Muawiya shi ma ya shirya cewa ya aiko, ba an aika mishi cewa ɗan saƙo an aika wanda zai karɓe shi gwamna ba, ba mun ji ba. To shi kuma Muawiya ya turo ɗan aike, shi kuma za mu ji ɗan aikensa. Amma bari mu je mu ji me Nana Aisha aka shirya wajen tafiya da ita. Saboda haka to gashi yanzu Nana Aisha ta fito wato da runduna. Za mu faɗi wato rundunar Nana Aisha idan mun zo a cikin wato waye limamin lokacin da ake tafiya wannan runduna. Ta fita da runduna mutane 1,000, mutum 1,000 ta tafi da su.
Tana tafiya duk inda ta je a ƙara mata har ta samu mutum 3,000. To za mu ji waye liman, waye ladan, su waye, duk za mu ji dai wannan tawagan ga mutanen da suke ciki. Wasu bihanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.